Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin.
Jerin gwanon manyan motoci 300 maƙare da kayan tallafi ga sabuwar gwamnatin sojin Nijar da ƙasar Burkina Faso sun isa Yamai, babban birnin ƙasar. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta tura wa tawagarta na Nijar tallafin kayan abinci da sauransu ne domin rage mata raɗaɗin takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa mata. Bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a watan da ya gabata, tuni ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Nijar suka rufe iyakokinsu tare da katse hulɗa da Nijar domin matsawa sojoji su miƙa wa Bazoum kujeransu su koma barikinsu. Amma Burkina Faso, wadda ita ma sojoji suka ƙwace mulki, ta gaggauta agazawa tawagarta ta Nijar. Wannan kari ne akan alkawarin taimako ta fuskan soji da Burkina Faso ita da Mali suka yi wa sojojin Nijar akan duk wata barazana. Daraktan kwastam na gwamnatin sojin Nijar, Kanal Adamu Zarome, ya tabbatar da cewa manyan motocin kimanin 300 na abinci da sauran kayan amfani na yau da kullum sun iso. Sojoji sun iso birnin Yamai da rakiyar sojojin ƙasar Burkina Faso. Ɗaya daga cikin direbobin motocin, Saidu Zainadu, ya ce sun ɗauko kaya daga yankin Kaya da ke Burkina Faso zuwa Dori da ke gabashin ƙasar, sannan suka tsallake zuwa Jamhuriyar Nijar ta garin Tera zuwa Yamai. A makon da ya gabata ne dai Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa takunkumin da aka kakkaɓawa Nijar da kuma rufe iyakokin ƙasar sun kawo cikas ga jigilar abinci da magunguna zuwa ƙasar. Rundunar sojin Faransa ta karyata rahotanni da ke cewa ta nemi gwamnatin Algeria da ba ta damar yin amfani da sararin samaniyar ƙasar wajen amfani da ƙarfin soji kan Jamhuriyar Nijar. Faransa ta fitar da sanarwa ce bayan da wani bidiyo a Algeria da ya saba sanar da matakai da sauran manufofin gwamnatin ƙasar ya bayar da rahoton cewa mahukuntan sun ci amincewa da buƙatar Faransawa. A farkon watan Agustan nan ne shugaban ƙasar Algeria Abdelmadjid Tebboune ya bayyana fargaba kan abin da kan iya biyo bayan amfani da ƙarfin soji a Nijar, matakin da ya ce zai iya hassada taɓarɓarewar tsaro baki ɗaya yankin Sahel. Don haka ƙasarsa ba za ta yi amfani da ƙarfin akan makomanta ba. Sojoji kimanin 1,500 ne Faransa ta girke a Nijar kafin juyin mulki da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Har yanzu kuma Faransa bata ce za ta yi amfani da ƙarfin soji wajen maido da mulkin farar hula a ƙasar ba. A makon da ya gabata ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta bayyana cewa ta sayar da ranar ɗaukar matakin soji kan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli idan buƙatar haka ta taso, muddin matakan diflomasiyya suka gaza. Shugaban gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar Abdurrahmani Tchiani ya soki takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓawa ƙasar, inda ya ce babu adalci a ciki. Shugaban kwamitin ya bayyana hakan ne cikin wani jawabi da ya yi a gidan talabijin ranar Asabar a daddare, kamar yadda rahoton Al Jazeera ta tabbatar. Tchiani ya yi jawabin ne bayan ganawar tawagar ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar. Shugaban ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta mayar da wutar lantarki da ta yankewa ƙasar, wanda hakan yana daga cikin takunkuman da aka kakkaɓawa kan sojojin juyin mulki bayan sun hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Ya bayyana cewa takunkumin na ECOWAS ba su kamata ba, inda ya ƙara da cewa an sanya su ne kawai da nufin wahalar da mutanen Nijar, cewar rahoton Daily Trust. A cewarsa, yara da sauran marasa lafiya na rasuwa asibitoci saboda rashin wutar lantarki. Ya bayyana cewa kulle iyakoki da aka yi ya sanya samun abinci, magani da sauran abubuwan amfani na yau da kullum ya zama abu mai matuƙar wahala. A cikin jawabin da ya yi na mintuna 12, Tchiani ya yi ikirarin cewa ECOWAS tana shirin kai farmaki kan Nijar ta hanyar kafa runduna tare da yin haɗaka da sojojin ƙasashen waje. Ina ƙara tabbatar da cewa ƙwace mulki ba shine burinmu ba, ina ƙara tabbatar da shirinmu na hawa kan teburin sulhu.
Kamfanin sojojin haya na ƙasar Rasha, wadda aka fi sani da Wagner, ya ce ya fara ɗaukar dakaru da za su yi aiki da shi daga ƙasashen Afirka. Shugaban kamfanin, Yevgeny Prigozhin, ya wallafa faifan bidiyo da ke nuna ma'aikatan kamfani da aka ɗauka aiki, karon farko tun bayan da ya shirya wani gajeren yaƙi kan jami'an tsaron Rasha. A cikin bidiyon, shugaban kamfanin na Wagner mai shekara 62 ya ce suna gudanar da bincike don ganin cewa Rasha ta kasance kan gaba a dukkan nahiyoyi. Sai dai kamfanin dillancin labarai na AP ya ce bai iya tabbatar da sahihancin bidiyon da kansa ba, wadda ya nuna Prigozhin yana tsaye a wani wuri tare da manyan motocin ɗaukar haya tare da wasu mutane sanye da kakin sojoji a bayansu. Amma kafafen sada zumunta.
A Rasha da ke alaƙa da shugaban kamfanin sun ce kamfanin na ɗaukar ma'aikatan haya a Afirka tare da gayyatar mutane daga Rasha don zuba hannun jari a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kamfanin na Wagner tun daga shekarar 2014 ya fara wanzuwa a faɗin Afirka, kuma ana ganin gwamnatin Rasha na amfani da shi a matsayin wani makami na faɗaɗa ƙarfin faɗa a ji da take da shi a gabashi da tsakiya da kuma nahiyar Afirka.
Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar ya sanar da miƙawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu rahoto kan batutuwa da suka tattauna yayin ziyarar tawagar da ya jagoranta zuwa jamhuriyar Nijar. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawar da shugaban ƙasa, Abdulsalam Abubakar ya ce dukkanin alamu sun nuna cewa yaƙi ba zai shawo kan al'amarin ba, a maimakon haka kamata ya yi a rungumi tattaunawar diflomasiyya. Ganawar tasu ta sami halaccin shugaban majalisar zartarwar ƙungiyar ECOWAS Dr. Umar Traore, kuma babban mai bawa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Bayan kammala ganawar tasu, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda kuma shine shugaban ECOWAS, ya sha albashi yi wa rahoton nazari na tsanaki kamin daga bisani su san matakin da za a ɗauka. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ECOWAS ta sanar da cewa ta gama duk wani shiri na faɗawa Nijar da yaƙi.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai talin.